Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan rashin sha'awar mace ga namiji. Za mu yi bayani kan yadda za a magance. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comments. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta zamantakewar aure mace da namiji. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, kuma ku mana comment ko kuma ku mana fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku in Allah ya yarda. Rashin sha'awa, akwai matan da ba sa yin sha'awa ko ba sa jin daɗin saduwa da ko ni'imarsu ta ɗauke. Ta yanda za a magance wannan matsala shine sai ki samu zangarniyar zogale da 'ya'yanta, karamfani, sai kuma citta, sai kuma masoro, sai kimba. Sai ki dake su guri ɗaya su zama gari, sai ki rinƙa shan wannan haɗin a shayi safe da yamma. Ki gwada ki gani, yana ƙara daɗin da mai gida zai gamsu. Sannan kuma za ki rinƙa cin dabino ajuwa mai kyau tare da kwakwa, za ki sha mamaki. Rashin sha'awar mace, rashin sha'awar namiji a wajen mace. Dukkan mace matar aure ko budurwa da ta samu kanta da yanayin rashin sha'awar namiji ko kuma rashin jin daɗin jima'i, to gaskiya ta haɗu da ƙalubale a ɓangaren zaman aure. Haƙiƙa wasu matan suna da 'yan matan da suke kashe kansu da akwai matan da suke kashe kansu da shan ƙwayoyi, wasu magunguna marasa inganci da sunan ya rage masa sha'awa, har kanwa suke jiƙawa da lemu tsami suna sha don rage masu sha'awarsu. Kuma wannan duk kuskure ne. Idan har ba za ki iya azumi ba, to ki ajiye burin rayuwa ki aure, domin sha'awa a jikin mace ko namiji ba cuta ba ce ba, amma rashin ta kuma cuta ce. Ba za ki gane hakan ba sai ta faru da ke. To idan aka ce rashin sha'awa ga mace ko rashin jin daɗin jima'i ya haɗu da abubuwa da yawa, amma masana sirrin jima'i sun taƙaita bayani kamar haka. Akwai wacce tana sha'awar namiji, hasali ma ko zancen jima'i ta yi da namiji, ko da a waya ne ko a chat, za ta ji farjinta ya jiƙe, alamun sha'awa za ta bayyana a fuskarta, za ta ji sha'awar namiji ya sadu da ita. Amma da zaran namijin ya saka azzakarinsa a farjinta, sai ta rasa ina yake mata daɗi. To ita wannan tana buƙatar kyakkyawar kulawar soyayya a wajen mijinta. Ya kamata mijin ya san hanyoyin sarrafa mace, sannan wuraren da mace take so namiji ya taɓa a jikinta, musamman lokacin jima'i. Kuma soyayya ita ma tana da muhimmanci a wannan lokaci, wato tana saka mace jin daɗin jima'i. Akwai wacce ita kuma kwata-kwata ba ta sha'awa, ita ko wata ɗaya ko wata biyu ba taɓa ta ba ta da matsala. Idan kin samu kanki da wannan halin, akwai tambaya a kanki. Kina mafarkin namiji? Idan kina mafarki, to fa aljani ne, domin yana hana ki jin daɗin mijinki saboda shi ya sadu da ke. Kuma gaskiya wannan matsala ce, kuma wani lokaci sihiri ake yi wa mace hakan take faruwa. Ki yi ƙoƙari ki ci gaba da addu'o'i, kuma kina kwanciya da alwala. Idan za ki kwanta, ki karanta wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani, sannan kina share shimfiɗa kafin kwanciya. Kuma ke da mai gida ku rinƙa addu'a kafin ku fara jima'i, insha Allahu za ki yi mamaki. Hanya ta biyu, ki samu man habba da man zaitun, sai ki karanta ayoyin Alƙur'ani, musamman Suratul Baƙara da Ƙul A'uzu ƙafa uku uku, ki tofa, sai ki dinga shafawa, kuma kina sha cokali ɗaya safe da yamma. Hanya ta uku kuma, ki samu turare mai ƙanshi wanda kin san shi, wanda ƙanshinsa yake da daɗi sosai, shi ma ki karanta masa waɗannan surorin a ciki, sai ki dinga shafawa a wurare kamar haka: kan gashin giranki, na biyu ramin kunnuwanki, na uku ƙofofin hancinki, na uku kan ƙirjinki, na biyar kan farjinki da ɗan dubura, sannan sai kan yatsun hannayenki guda 10 da kan yatsun ƙafafuwanki guda 10, sai ki kwanta. To idan kuma mace ba ta mafarkin namiji kuma ba ta jin sha'awa, to wannan kada ki yi wasa da shan kayan ƙarin ni'ima, kuma Ku zama masu yin wasanni sosai kafin jima'i. Sannan kuma mace wacce tana sha'awar namiji amma ta fi so ya saka mata yatsa a farjinta, ta fi jin daɗi. Idan ya saka mata azzakarinsa sai ta ji daɗin ya ragu, kamar za ka same su da bushewar farji. To irin wannan ita ma tana buƙatar kulawa na musamman daga wajen mijinta. Sannan kada ki yi wasa da gyaran jiki da kuma tsaftar farji. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka. Ku tabbata kun mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Makullin gida taku ce.